Na Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya. A wannan abu ne wanda muka yi waya, mun yi waya da Aminu Goje, kuma mun yi waya da shi Dan Liti. Sun gaya min yadda abin ya faru. Harka ne wanda suka shirya na ra'ayin kansu da kuma waɗannan kamfanin. Kuma duk wanda kamfani ta bashi kuɗi, abin da ta ce ya yi shi zai yi. To amma ba wai faɗan su ba shi zai zama to dole ba. Saboda ɗan dambe na kowa ne. Sannan a cikin 'yan damben Najeriya, a cikin 'yan damben Najeriya akalla sun kai kusan mutum 400 da wani abu. Don an ce mutum 18 ba an je wani gida ba, wannan ba wani abu ne, wa'in za su taso. Kuma iya abin da Allah ya rubuta a rayuwa mutum zai samu, shi zai samu. Saboda haka wannan abun mun kira su, mun gaya musu ba su sara abu mai kyau ba, kuma ba zai kai su ko nan da nan ba, saboda sun fara abu ne wanda ba zai kai labari ba.
Baka ganin wannan tsari nasu na yin rajista da ƙungiyar dambe, wato signing, sun signing kwangila da su, baka ganin zai kawo nakasu ga damben gargajiya a gargajiyance?
Ai ba da gwamnati suka yi signing ba, sun yi signing ne da ƙungiyoyin dambe. Kuma a cikin ƙungiyoyin dambe, a cikin kashi 10 ba su yi signing da kashi ɗaya ba. Sun yi signing ne da gidajen dambe guda uku. Kaga kuwa ba su isa ba su ce ai sun rufe sauran gidajen dambe, saboda ka dan wasa wanda ya ra'ayi duk inda zai je zai je. Saboda haka mun wannan mu ba mu da matsala da shi.
To wayannan zaratan yan wasa 18 ba za su yi wani wasa a wani wuri ba har sai lokacin da kwangilarsu ya ƙare. Ya kake gani game da wannan?
Ba damuwa, wa'ansu za su taso, ba damuwa.
Wayannan yan dambe ya shafi su Ali Kanin Bello, su Mai Takwasara da dai sauran fitattun yan wasa. Baka ganin zai shafi wasan gargajiya na dambe?
Ali Kanin Bello dama ya riga ya tafi. Mai Takwasara ni ya kai shekara 2 bai zo Maraba ba, kuma ana dambe. Ali Kanin Bello tun da aka fara dambe bana bai zo ba, kuma ana dambe. Yau ko da a ce mutum 18 ɗin nan ba su da rai ne, za a yi dambe. So shi rayuwa haka, mu ma kungiyoyi yau ko mutuwa muka yi, wa'yansu za su yi. Da ai ba mu muke yi ba, da su a shiga ciyawa ne, su Jinaidu, ina suke yanzu? Sannan a Kano dama Dan Liti ba shi yake ba, wa'yansu ne suke yi. Sannan a Lagos din akwai su Alin Wata, ina suke yanzu? Saboda haka kamar duk wannan abin da suka sara su, ba ma kamfanin ta kawo wannan ra'ayin ba, su kamfanin ƙoƙarin su YouTube nasu ta girma. Kuma wallahi barin gaya maka, asara ma za su yi.
Baka ganin wannan baraka ce ga ƙungiyoyin dambe a Najeriya?
Ni dai babu baraka a wurina, ni na baro Allah komai, ba abin da zai faru da ni.
Baka ganin zai shafa kuɗaɗen da kake samu? Dama can wani lokaci ciko kake yi don tafiyar da gasar.
A Allah ya riga ya tsara abin da zan samu da abin da zai same ni a rayuwana tun ranar da aka haife ni. Saboda haka bani shakkar cewa wani zai mun wani abin da Allah bai mun ba.
To wani sako kake da shi wa 'yan damben Najeriya, musamman ma waɗanda ba su cikin 18?
Sako da nake kira sauran 'yan dambe da ba sa cikin wannan abin, to sun dai ga abin da ake yi. Sannan su 'yan damben da ma suka shiga wannan abin da su za su ce da sun sani, saboda sun signing na kwangila ma, idan kai signing, kafin ma ka fara kwangila ya kamata a biya ka.
Wannan kwangilan shine ba ku da 'yancin ku kira su, suna zaman kansu ne, sai dai wannan ƙungiya ta stake.com, ƙungiyar caca ta stake.com.
Wannan ba damuwa, da su gama yi, kuma wayansu za su taso. Wannan ma zai sa wayansu 'yan damben ma da ba su fito daga kauyuka ba za su fito, karuwa ma za su yi. Wallahi 'yan dambe za su karu sosai, saboda wani zai ce, "A na ji ana biyan wancan 350,000, wannan 500,000, ni ma zan fito in yi fa saboda in samu wannan kuɗin," saboda yanayin da ake ciki. Wannan mu karin ci gaba ne a wurin mu. A cikin mutum 300 ko kuma mutum 400, don an ware mutum 18, wannan ba wani abu ne ba, wannan ci gaba ne a wurin mu.